Wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan channel mai albarka. Ga wanda wannan ne zuwansa na farko, ya danna mana subscribe, sannan ya danna mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Insha Allahu a yau za mu kawo muku bidiyo akan Alfa, akan abubuwan da yake damun mutane akan application na Alfa. Kamar yadda kowa ya sani, mafi akasari wanda suke amfani da Alfa Caller suna wajen ƙasar nan, ma'ana suna wajen Najeriya ne, wasu suna Ghana, wasu Libya, wasu kuma Saudiya, wasu Sudan, wasu Qatar, wasu Iran, wasu Oman, wasu Nijar da dai sauran ƙasashe a faɗin duniya. So shi application ɗin Alfa yana da matuƙar sauƙi wajen yin kira. Kamar yadda kowa ya sani, ya fi ka saka layukan ƙasashen da ka je wajen yin kira saboda akwai tsada da sauransu. So shi application ɗin Alfa kuma in aka rajista da shi yana ba mutane wasu problems. To shi sa muka ga ya kamata a ce mu ɗauko wannan problems ɗin, a wasu mu faɗi solution ɗinsu a nan, wasu kuma mutum zai iya mana magana ta WhatsApp domin mu ga cewa an gyara masa wa'annan matsaltsalin nashi domin ya ci gaba da amfani ko kuma ya ci gaba da morar wannan application ɗin na Alfa domin gujewa a wato ainihin problem. To kamar yadda kuke gani dai, za mu shiga kai tsaye domin mu fara bayani akan waɗannan matsaloli da kuma yadda za a yi mutum ya gyara su, ko kuma da yadda za a yi a ka turo ka mana magana ta WhatsApp mu sa a gyara maka ko kuma mu gyara maka. Idan kuma wani za mu maka bayani ne ka gyara, sai mu maka bayani insha Allah. So kamar yadda na muku bayani, akwai problems na Alfa wanda ake fama da su wanda akwai solution ɗinsu insha Allah. A matsala ta farko akwai in kai rajista ka gama ka danna akan sign up, zai ce maka "No smart number available." So wannan problem ɗin zan ba ku solution ɗinsa a yanzu. Solution ɗin wannan problem ɗin shine idan kai rajista ya saka maka "No smart number available" kamar haka kenan. So yana nufin cewa a sannan da kake rajista babu number da za a baka available. Ka ɗan jira zuwa wato wasu awanni ko da daddare ka ƙara gwadawa ko kuma bayan kwana ɗaya haka ka ƙara gwadawa, insha Allahu za su baka wato ainihin smart number wacce za ka yi amfani da ita wajen kiran 'yan uwa da abokan arziki akan farashi mai sauƙi a ko ina kake a faɗin duniya. Wannan shine problem na farko. Sai problem na biyu, in kai rajista ka gama zai sa maka "Invalid PIN, contact support." Ma'ana ka yi rajista ka gama ka yi komai, kana amfani da Alfan ka normal rimi-rimi, sai ka canja waya ko kuma dai wani abu da sauransu. To sai ka zo za ka yi login ka saka smart number ka da number wayar ka da PIN ɗinka, sai dinga ce maka "Invalid PIN, contact support." To yanzu abin da yake da akwai a nan shi za ka tuntuɓe mu ta number WhatsApp kamar haka domin za mu sa a gyara maka insha Allah wannan problem ɗin. Za mu sa a tura maka sabon PIN ɗin da za ka saka ko kuma a gano maka PIN ɗinka wanda za ka ci gaba da amfani da shi insha Allah. Sai kuma problem na biyu, idan ka zo ka gama sa details ɗinka, ka yi rijista gaba ɗaya komai da komai, ka danna akan sign up, sai ya sa maka "App device ANI already exist." So wannan sometimes ana samun matsala. Akwai wayanda ba sa zuwa su kalli bidiyo na wanda na rajista akan yadda ake registration na Alfa, kawai sai mutum ya je kai tsaye ya je ya rajista. To inda kaga ya saka maka "App slash device ANI already exist", so gaskiya ka yi mistake wajen saka PIN. Wasu sai su dinga zuwa suna saka PIN sama da shida. Ba a saka PIN sama da shida. In dai ka je ka saka PIN sama da shida, so an za ka ga cewa sun sa maka "App slash device ANI already exist". To sun tura maka smart number ka ta wato ainihin email ɗin da ka saka, amma kuma za ka ga in ka zo login zai dinga ce maka "Something went wrong." Ka yi register successfully, amma kuma PIN ɗin da ka saka, ka saka PIN sama da guda shida. Saboda haka ba zai baka dama ka saka PIN ba ya buɗe. To shi mana za ka iya mana magana ta WhatsApp insha Allah sai mu sa a gyara maka. A kiyaye in an zo rajista a dinga saka PIN guda shida kacal. Sai kuma problem na gaba, in kai rajista ka zo kana rajista kenan, sai dinga sa maka "Smart number already have enable, smart number already have enable." So sometimes za ga mutum ya rajista sai kuma ya zo ya ce zai ƙara rajista da wannan number. To a nan ma ana samun irin wannan issue ɗin, ka rajista da number kuma ka ce za ka ƙara rajista da number. Shi Alfa Caller in aka rajista da number ba a cewa za a ƙara rajista da number, sai dai in ka samu wata number daban Wajen yin wannan rajista shine abin da yake da akwai. Shi ma za ka iya magana, sai mu sa a gyara maka insha Allah. Sai kuma bayan ka buɗe Alfa normal, ya buɗe successful, in kai kira amma sai ya dinga ce maka "You have insufficient credit to make this call." So wannan ba wani abu bane, ba a maka recharging ba ko kuma ba a sa kuɗi a ciki ba. To saboda haka za ka iya mana magana, sai mu sa a sa ma kuɗi insha Allah. Sannan kuma akwai wanda suke complain ɗin cewa in an sa musu kuɗi baya zuwa da wuri, sai ya kwana ɗaya, biyu. Shi ma za ka iya mana magana in dai ta ɓangaren mu ne, mu agent, insha Allah in sa muka sama kuɗi babu wannan delay ɗin. Da mun saka maka, minti ɗaya ma yayi yawa, insha Allah kuɗinka ya je zuwa application ɗinka na Alfa. Sai problem na gaba, "Customer product not found." Shi ma za ka iya mana magana, sai mu sa a gyara maka insha Allah. Sai kuma problem na gaba, "Alfa has stop." Za ga sometimes in ka buɗe application ɗinka kawai sai ya dinga sa maka "Alfa has stop", kawai sai ya fita. To sometimes abu ne guda biyu. Wata ran za ka ga baka da isasshen data a wayarka, so idan ka kunna shi zai dinga ma haka, sai ya dinga fita kawai da kansa. Wata ran kuma abin da yake buƙata ka goge shi ko kuma kai clear data ne ko clear cache ake cewa, sai ka wato ainihin sake sa wani. Amma wannan shi ba za ka yi garajen goge shi ba, sai ka tabbatar ka san smart number ka, ka san PIN ɗinka da kuma number da ka rajista. Saboda haka idan ka goge shi, in suka tambaye ka ka saka PIN da smart number da duk sauran abubuwa, za ka iya sakawa. Sannan za ka iya cewa za ka goge shi domin ka saka wata sabuwar number. To wannan shine abubuwan da yake da akwai. Kuma idan ka zo ka yi rajista sai ya dinga sa maka "Something went wrong, please try again." Shi ma wannan sometimes wata ran ko matsalar service ce, ko kuma ka saka wani abun ba daidai ba, ko kuma babu data isasshiya a wayarka, ko kuma babu service, kai kuma sai ka buɗe shi wannan application ɗin na Alfa. So wannan shine dai abubuwan da yake faruwa. In kaga an samu irin wannan problem ɗin, to yawanci irin waɗannan abubuwan ne. To dai yana da kyau dai duk abin da za ka yi ka dinga tambaya. Tun daga number mu nan mun sa ta WhatsApp, za ka iya tuntuɓar mu insha Allah. Abin da muka ga za mu iya za mu yi maka insha Allah. Wanda kuma za mu tura gaba a maka shi ma insha Allah za mu tura domin a gyara maka matsalar ka ci gaba da wato ainihin kira mai sauƙi a ko ina kake a faɗin duniya. Sannan kuma ga wanda wannan ne zuwansa na farko, idan na mana subscribe, sannan idan na mana ƙararrawar sanarwa domin sanar da shi sababbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kuma mun buɗe sabon shafi a TikTok, shi ma za ku iya zuwa ku yi following ɗinmu, mai suna Sharifawa Tech. Muna saka abubuwa masu amfani musamman kan abin da ya shafi waya da sauran abubuwa da za ka gyara wayarka ba sai ka je ka ba da kuɗi an gyara maka ba insha Allah. Inda abin da ya shafi software ne ko wani setting da sauransu, in dai ka ziyarci shafinmu na TikTok za ka ɗan iya abubuwa alhamdulillahi akan abin da ya shafi waya da sauran abubuwa na technology. To shi ma za ka iya zuwa ka yi following ɗinmu domin idan mun saka bidiyo ka dinga samu. Mun gode.